نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, درسي نقوم شاترا أكرات اللتاف كتاب التوحيد واللفر الإمام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. A yau muna daren 20 ga watan al-Muharram, hijira tana da shekara 1445, daidai da 6 ga watan 8 miladiya 2023, wanda mun haɗu a wannan masallaci na Al'imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger. Idan ba manta ba, za mu tashi babu ƙaunin lahi ta'ala hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Yana daga cikin manhaji da salon al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wani lokaci yakan ƙulla babi da ayoyi, ya ce babin da yake magana game da maganar Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa kaza da kaza da kaza, sai ya kawo aya. To har yanzu a wannan babin ci gaba ne da bayanin da Malam ya so yi a babin da ya gabata, na ya kawo nassoshin Ƙur'ani da hadisai masu nuna cewa hatta waɗanda suke da girma da daraja da ɗaukaka a wajen Allah ba su mallakar cuta ko kuma alheri ga wani daga cikin halittu. Gudanar da duniya da sarrafa rayuwar bayu yana a hannun Allah ne, ba a hannun wani Allah ba. To shi yasa wannan babin sai ka wannan ayar da waɗansu hadisai wanda suke tabbatar da girman mala'iku, da kuma cewa duk da girmansu su mala'ikun ba su cancanci a bauta musu ba, Allah ne kaɗai ya cancanci a bauta mai, don su da kansu suna jin tsoron Allah Madaukakin Sarki, kuma su da kansu suna ƙanƙantar da kansu ga Allah Madaukakin Sarki. Allah ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har zuwa lokacin da aka yaye hirgici da tsoro an qulubihim daga zukatan su mala'iku. Qalu, sai ka ji su mala'ikun suna ce ma juna, maza qala rabbukum, menene Ubangijinku ya faɗa? Ma'ana kamar yadda za mu zo mu ji a hadisan da za su zo, idan Allah ya yi wahayi, wannan wahayin yakan sa mala'iku su suma, sukan ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, sukan ƙanƙantar da kansu ga Allah Maɗaukakin Sarki har su faɗi su yi sujada. To idan wannan ya faru, hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har zuwa lokacin da aka yaye wannan jin tsoron daga zukatansu, qalu, sai ka ji mala'iku suna ce ma juna, maza qala rabbukum, menene Ubangijinku yayi wahayi ya faɗa? Fuzzi'a an ciro shi ne daga alfaz'u. Alfaz'u shine jin tsoro wanda ya zo wa mutum kwatsam, jin tsoron da ya zo ma ba zata, wannan shi ake kira da alfaz'u. Qalu, mala'iku sukan ce, ma za qala rabbukum, menene Ubangijinku ya faɗa? Wannan ayar na nuna cewa mala'iku suna da zukata, dan Allah ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu, sai su ce ma juna, alhaqqa, gaskiya Allah ya faɗa.
Wannan sai nuna cewa mala'iku suna magana, yana daga cikin siffofinsu sukan yi magana. Wa huwa al-aliyul kabir, Allah shine Ubangiji al-aliyu maɗaukaki, sannan kuma al-kabir, Ubangiji wanda yake mai girma. Al-aliyu uluwu zat, shi da zatin shi ya ɗaukaka a sama, sannan kuma yana da uluwu sha'an, wato sha'anin shi ya ɗaukaka da dukkan sauran nau'ukan al'ulu guda uku. Ba da ce fi sahihi, ya zo a hadithi ingantacce wanda mun sha bayani kan wannan. Muka ce idan gaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce fi sahihi, yana nuna a hadithi ingantacce, duk da cewa ka'ida sananna a wajen malamai ya suka ce fi sahihi suna nuhin Bukhari. To amma shi yakan gai wannan lafazin wani lokaci hadithin na a Bukhari kamar wannan wurin, wani lokaci kuma hadithin baya a Bukhari, yana nuhin kawai hadithin da ya inganta. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu an, an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira kuma yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, idza qada Allahu al-amra fi sama, idan Allah ya hukunta wani lamari fi sama'i a sama, darabatil mala'ikatu bi ajnihatiha, mala'iku za su buga ajnihatiha hika-hikansu, khud'anan liqawlihi, domin ƙanƙantar da kai, wato ƙasƙantar da kai, liqawlihi, saboda maganar Allah, su mai da kansu ƙasa, su ƙanƙantar da kansu ga Allah domin wannan maganar da Allah ya yi ta wahayi. Ka annahu, kai ka ce waɗannan mala'ikun lokacin da suke jin wannan magana ta Allah, wannan wahayin, ka annahu, kai ka ce silsilatun ala safwan, sukan ji shi kamar yadda da za a ja sarƙa ala safwanin akan dutse. An fahimci wannan? Idan aka ja sarƙa kan dutse, za ka ji abun yana ratsa ka, za ka ji wani tsam a jikinka. To irin yadda mala'iku suke jin wahayi, jin su da suke ma wahayi, kamar irin yadda in an ja sarƙa akan dutse ne. Kenan nan da me da me ake nan ga kamantawa? Ku lura da kyau, a nan ba ana ga kamanta maganar Allah da jan sarƙa kan dutse ba ne, a'a, ana ga kamanta jin da mala'iku nasu ji wanda suke yi ma wahayin nan da ya sauko, kamar irin yadda za su ji in an ja sarƙa a kan dutse. Da haka jin guda biyu ake nan ga kamantawa, ba ana kamanta maganar Allah ba ne da jan sarƙa a kan dutse, sai ya zamanto kamar an kwatanta maganar Allah da halitta kenan. An fahimci matsalar? Yanfuduhum zalika, wannan maganar, wannan wahayin tana ratsa, wannan wahayin yana ratsa mala'iku. To shi ne sai Allah ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har zuwa lokacin da aka yaye wannan hirgicin daga zukatan su mala'iku, qalu, sai mala'iku su rinka ce ma juna, ma za qala rabbukum, menene Ubangijinku ya faɗa? Qalu, sai su ce ma juna, alhaqqa, ay qala alhaqqa, gaskiya ya faɗa. Wa huwa al-aliyyul kabir, shine Ubangiji maɗaukaki, al-kabir, wanda yake mai girma. A wannan a ciki akwai nuna cewa mala'iku suna kankantar da kansu ga Allah, suna yi ma Allah ibada, ba su yi ma Allah girman kai. La yastakbiruna an ibadatihi, kamar yadda Allah ya gaya Qur'ani, ba su yi ma Allah girman kai a wajen bauta mishi. Sannan ya nuna cewa mala'iku haƙiƙa ce wadda akwai ta, haƙiƙa ce wadda akwai ta, ba abu ne wanda ake sawwarawa ba a ƙwaƙwalwa. Dan falasifa, lai filosof, su a wajensu mala'iku ababe ne kawai da ake sawwarawa a ƙwaƙwalwa.
Wanda wai annabi zai sawwarawa ya hararo a kwakwalwar shi cewa akwai waɗansu halittu da ake kira mala'ika, su suke mishi magana. Suka ce kawai abun takhayyul ne, shine ke suranta ma kanshi haka a kwakwalwar shi. To daga cikin abubuwan da ke musu raddi akan wannan, inda abu ne a ƙwaƙwalwa, ya za a ce ga su suna magana, suna ƙanƙantar da kansu ga Allah, sannan kuma mala'ika Jibril ya saba ya sauko ya zo har sahabbai su gan shi a surar Dihya Alkalbi, ko ya zo a surar wani mutum wanda yake bako, wanda kowa bai san shi ba, kamar yadda ya zo a hadithin Umar bin al-Khattab, ko kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya gan shi a bisa kan halittar da Allah ya mai har sau biyu. Kaga wannan inda abu ne wanda ake suranta a kwalwa, da ba haka ba ne. To sai dai su falasifan nan min ajhali khalqillahi billahi, sun yi kowa jahiltar Allah. Asuli falasifa ba su san Allah ba, kame kame kawai suke ta yi mala, wanda su ne a za ka ga waɗansu na kamba masu a matsayin waɗansu gwarzayen ilimi. Annabi sai ya ce alaihi salatu wassalam, fa yasma'uha mustariqus sam'i. Kashe shi kawai gaba ɗaya. A lokacin da mala'ikun nan suke waɗannan maganganu, suna hiran nan, to fa yasma'uha mustariqus sam, aljannu wanda suke zuwa satar zance, wanda suke zuwa sauraron maganganun mala'iku, to sai su jiyo wannan hirar ko wannan maganganun da mala'iku suke yi. An gane wannan? Kenan kamar yadda Allah ya gayi ne a cikin Alkur'ani cewa mala'iku suna zuwa sama neman rahoto, suna zuwa la aljannu suna zuwa sama neman rahoto don su jiyo abin da mala'iku ke gayi, suke tattaunawa a tsakaninsu, sai su zo su ba da wannan labarin ga waɗanda suke mu'amala da su. To shine annabi yake bayani a nan alaihi salatu wassalam, wanda kaga bayan Allah ya turo annabi alaihi salatu wassalam aka ƙara tsananta tsaro a sama. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Da haka duk lokacin suka je sauraron wannan maganar sai a ainihin jihe su. Sai ya ce wa mustariqus sam'i, mai zuwa satar sauraron magana ɗin nan ta mala'iku, haka za ba'duhu fawqa ba'din, haka za ka ga sashen su suna hawa suna hawa suna haurawa saman sashe. Nan yana son ya yi bayanin yadda suke haurawa ɗin ne. Ya ce wa wasafahu Sufiyanu bi kaffihi. Sufiyan maurawaicin hadisin sai ya siffanta ma ɗaliban shi da suke gaban shi yadda mala'ikun ke zuwa sama bi kaffihi, da tahin hannun shi. Faharrafaha, sai ya karkata tahin hannun shi. Wa baddada baina asabi'ihi, sai ya bubbuɗe tsakanin 'yan yatsun shi. Baddada shi ne farraka, wato ya rarrabe tsakanin 'yan yatsun shi. To sai ya ce fa yasma'ul kalimata, sai ka ga shi aljanin ya ji maganar da ya je sata. Idan ya ji ta ko fayulqiha, sai ya jefa wannan maganar ila man tahtahu, zuwa ga wanda yake kasan shi. Tunda daman sun hau juna, wannan sama wannan, wancan saman wancan. Da haka wanda yake sama ɗin gaba ɗaya in ya jiyo sai ya jeho kalmar ga wanda yake ƙasa. Me ma'anar ya jeho ta? Wato sai ya gaya mai, shi kuma ya gaya mana ƙasa. Ila man tahtahu, zuwa wanda yake ƙasan shi. Thumma yulqiha al-akharu, shi kuma wancan ɗayan wanda aka gaya ma maganar ya jehwa ta ila man tahtahu, zuwa ga wanda yake ƙasan shi, hatta yulqiyaha, har sai ta kai lokacin da zai jefa wannan magana ala lisani sahiri, a bisa kan halishan boka, a bisa kan halishan ɗan sihiri, awil kahin ko boka. To kaga yanzu wannan hadisi din yana tabbatar da cewa me ana iya samun alaka tsakanin aljannu da 'yan adam.
Har su rinka tattaunawa, har wannan ya ba wancan labari, su rinka mu'amala da aiki. An fahimci wannan? Na daga cikin jahilcin masu wakiltar Mu'tazilawa a garin nan, suka ce ba iya mu'amala da aljani. Wai waƙa iya magana da aljannu? Har da buga misali, wai inda ana magana da aljannu, wai me yasa Kadafi lokacin da bai nemi aljannu su taya shi ba, kaza kaza da sauransu. Hada jahlul murakkab, nan jahilci ne na gaba, na gaban goshi, wanda da an ganka an hango shi. Sun da na Annabi alaihi salatu wassalam, gashi Annabi ne ke magana, na hadisi ne a Bukhari alaihi salatu wassalam, cewa aljannu sukan je su sauraro magana, in suka sauraro har ta kai inda za su jefa ta akan halshen mai sihiri ko halshen boka. Farubbama, wani lokaci, adrakahu Shihab, wannan wuta sai ta riske shi. Ashihab ba tauraruwar da kanta ba, a'a, hutar da take ake hudda daga tauraruwar ita ake kira ashihabu. Me ya sunanta da Hausa? Yau yau ɗin nan Muhammad bai zo ba, Muhammad Sokoto. Yau yau ɗin nan muna karatun Motsa da shi yake gaya min sunanta da Hausa, amma na manta kuma. Yula, yauwa. Yau yau ba adari ya yi ƙoƙari, radiyallahu ankum. Yula. To wannan hutar wadda ake jihar abun nan da shi, shi ɗaru da ita, to yula ɗin kenan. Ba wai tauraruwar da kanta ne ake ɗauka a jeyi abun nan ɗin ba. An fahimci wannan? Kabla an yulqiyaha, kamin ya jehuwa ta zuwa ga ainihin wanda yake ƙasan shi, ko ya kamin ya jehuwa ta ta kai ga bokan. Wa rubbama alqaha qabla an yudrikahu, wani lokaci yakan iya jehuwa ta, maganar ta isa ga na ƙasan shi har ta kai ga bokan, qabla an yudrikahu, kamin hutar ta buge shi. Wato ya jiyo kalmar, ɗayan biyu zai faru. Wani lokaci bayan ya ji ta sai a jihe shi da hutar. In an jihe shi da hutar ya faɗo, ya zamanto bokan bai ji labarin ba. Wani lokaci kamin hutar ta isa gare shi ya gaya ma wanda yake ƙasan shi labari, sai ya isar da shi ga boka kenan. To fa yakziba ma'aha mi'ata kizba, sai ya ƙara ƙarya 100. Ƙarin ƙaryar nan ko dai shi wanda ya jiyo aljanin, tunda ya rena bokan shi ma ya samo gaskiya guda, sai ya ƙara mai ƙaryayyaki guda 100. Ko shi da kanshi bokan ya an kama guda, sai ya ƙara nashi 100 shi kuma. Shi yasa Al'allama Ibn Uthaymin ya ce nan da aka ce mi'atu kizba, ƙarya 100, shin ana nuhin adadin ko ana nuhin almubalaga ne? Tunda ababe biyu ne wanda ba ɗaya ba. Idan muka ce adadin ake nuhi, ƙarya ɗaya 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 sai guda 100 suke ƙarawa. In muka ce kuma ana nuhin mubalaga, kawai kai matuƙa, kai matuƙa, to tana iya su zamanto ba su kai 100n ba, amma suna da yawa, ko sun ma huce 100n kuma. Wannan wani salo ne a wajen Larabawa wanda in suna so su yi mubalaga, su kai makwara a magana, sai su kai wani adadi mai yawa. An fahimta? Yanzu kamar da Hausa ne ka ce kai ko mutum 1000 baka tsoronsu. Ba wai kana nuhin adadin ba, wato komi yawan mutane baka tsoronsu. Ta yiwu in sun yi ƙasa ga 1000 ba za ka ji tsoro ba, ta yiwu ko sun wuce 1000n ma ba za ka ji tsoro ba, saboda kai ga Allah kawai ka dogara. Fa yuqalu, sai ka ji mutane na cewa alaysa qad qala lana yawma kaza wa kaza, shin bokan nan wata rana ba ya ce muna kaza da kaza ba a rana kaza? Fa yusaddaqu bi tilkal kalima, sai ga ana gaskata boka da wannan maganar da aka jiyo, allati sumi'at minas sama, wadda aka jiyo daga sama. Wato yanzu ba ya samu magana guda ba, an ƙara ƙarya 100 a kanta. To idan mutane suka zo wajen sai ya ba da labari cikin maganganun nan guda 100 ko 101 ko sama da haka ko ƙasa da haka, gaskiyar nan guda da ya gai, to dalilinta sai mutane su rinka gaskata, su ce ai ran nan ya ce kaza kuma abun ya faru yadda ya gai. To da haka sai ya zamanto fa yusaddaqu bi tilkal kalima, sai ga mutane na gaskata shi, su ce ai ya san gaibu, ko ya san abin da yake Idan ka zo da matsalar ka zai maka bayani. Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake a Sahihu Muslim, ta zai ma Annabi alaihi salatu wassalam irin wannan tambaya. Ta ce bokayen nan wani lokaci sukan yi magana sai a ji abin da suka gayi ɗin nan daidai wa daida ya zo ya faru. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan ba komai ba ne, maganganun da shaidanu ke zuwa sama su sauraro su ne suke zuwa su gaya ma bokayen, shine wani lokaci yake dacewa da sun jiyo maganar da take ta daidai, sai su zo su gaya ma bokayen, in boka ya gai sai a ga cewa abun ya zo daidai. Don haka shari'ar musulunci ba cewa take boka bai iya gayin gaskiya ba, tunda yana iya yiwuwa cikin maganganun da aljannu suka sauraro daga mala'iku ne aka jiyo, amma shari'a cewa take ka zo wajen shi kahirci ne, ka zo wajen boka ya gaya ma abu ka gaskata ka yarda kahirci ne. Wanda za ka ga wani misali ko da babin magani, wani zai ce sun zo wajen boka ya ba da magani kuma an warke. To kasantuwar ka zo ka warke ko kana zuwa ya gaya ma matsalarka, to duk wannan bai nuna cewa ya halatta a je wajen shi a shar'anci. Saboda me? Saboda hanyar haramtatta ce, shari'a ba ta yadda da ita ba. Kamar sihiri, shari'a ba ta ce babu sihiri ba, akwai sihiri, amma cewa ta yin sihirin kuma kafirci ne. Da haka mu bambance tsakanin wannan, don za ka ga na daga cikin abubuwan da mushirikai da 'yan bid'a suke yaudarar gama garin mutane da shi, sai a ce an jarraba an gani, ce wannan magani mujarrabi ne, mu mun gwada mun gani, ko kuwa wannan malamin ya yi ayyuka da yawa an ga an ci nasara. Tun da gasan galibi yanzu ba boka suke cewa, malam suke cewa. To kasantuwar ya yi an gani an gwada ya ci, wannan duk ba uzuri ba ne kuma ba hujja ba ce a shari'a. An fahimci wannan? Wa anin Nawas bin Sam'an, an rawaito daga Nawas dan Sam'an radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri, idan Allah yayi nuhin yin wahayin wani lamari, takallama bil wahayi, sai Allah yayi magana da wahayi. Idan yayi magana da wahayi, akhadhati samawatu minhu rajfatan, sai ga sammai sun kamu da rajfatan, karkarwa. Arrajfa shine alharakatu walidtirab, karkarwa. Aw qala, ko cewa yayi ra'datun shadida, sama za ta yi ƙara mai tsanani. Ra'da daga arra'du ne, wanda arra'du kuma shine ƙara. To wannan duk yana faruwa. Aw ra'datun shadida khawfan min Allah, saboda jin tsoron Allah madaukakin sarki. To kaga ashe mala'iku su ma suna jin tsoron Allah, da haka kai ma Allah ya kamata ka ji tsoro, ba a bauta ma mala'iku kenan. Fa idza sami'a dhalika Ahlus samawat, idan wayanda suke sama suka ji wannan wahayin, mala'iku kenan, sa'iqu, sai su suma, wa kharru, sai su faɗi, lillahi, ga Allah, sujjadan, suna masu yin sujada. Fayakunu awwala man yarfa'u ra'suhu Jibrilu, sai zamanto farkon wanda zai daga kanshi daga cikin mala'iku shine mala'ika Jibril. Fayukallimuhu Allahu, sai Allah ya mishi magana, min wahayihi, na wahayin shi, bima arada, na abin da ya ga dama. Dan mala'ika Jibril Allah yakan zaɓe shi da manzancin kai saƙo wajen manzanni. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. To mala'ika Jibril na cikin su. Shi yasa malamai sukan ce mala'ika Jibril shine afdalu al mala'ika, shine mala'ikan da ya dukkan mala'iku. Summa yamurru Jibrilu ala al mala'ika, sai Jibril ya zo ya rinka hucewa ga mala'iku. Kullama marra bi sama'in, duk lokacin da ya zo hucewa ga wata sama daga cikin samman nan guda bakwai, sa'alahu mala'ikatuha, mala'ikun sama da ya biyo sai su tambaye shi, ma za qala rabbuna ya Jibril, menene Ubangijinmu ya faɗa ya kai Jibrilu? Fa yaqulu Jibrilu, sai Jibrilu ya ce musu, qala al-haqqa, gaskiya Allah ya faɗa.
Wa huwa al-aliyyul kabir, shi ne Ubangiji maɗaukaki mai girma. Fa yaquluna kulluhum, dukkan mala'iku sai su faɗa, misla ma qala Jibrilu, kwatankwacin irin abin da Jibrilu ya faɗa. Fayantahi Jibrilu bil wahyi, sai Jibrilu ya je ya tuƙe, ya je ya isa da wahayi, ila haisu amarahu Allahu azza wa jalla, zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya mishi umarni. To wannan hadisi din na Annawas ibn Sam'an, kawai malam ya kawo shi ne don ya ƙara bayyanar da ma'anar hadisin da ya gabata, wanda asali hadisin da ya gabata yana a Bukhari, amma wannan riwaya ta Annawas ibn Sam'an nan mai tahqiqi a wuri na ya ce Ibn Abi Asim ya rawaito wannan hadisi fi sunna, a cikin as-sunna, wanda ya ce hadisi ne da'ifi, yana a cikin Zilalul Janna. Zilalul Janna ɗin nan takhriji ne na as-sunna na Ibn Abi Asim, wanda al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yayi. Zilalul Janna mujalladi guda ne haka mai kabri. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul aya. Mun fahimci fassarar wannan ayar da Allah yake cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Kaga yanzu in ba da waɗannan hadisai ba, musamman hadisin da ke a Bukharin nan, da ta yi ba za ka fahimci ma'anar wannan aya ba. Kawai dai kaji an ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har zuwa lokacin da aka yaye jin tsoro daga zukatansu, to sai ka rasa da suwa ake. In ma ka da suwa ake, miye ya faru har suka ji tsoro, har aka zo aka yaye jin tsoron? Wannan ke nuna cewa as-sunna tahtaju, alkitabu muhtajun ila sunna. Qur'ani yana buƙatuwa zuwa ga sunna. Kai yadda Qur'ani ke buƙatar sunna, ma sunna ba ta buƙatar shi haka. Saboda shi Qur'ani shine, ita sunna ita ce hushin bakin Qur'ani, ita ce sharhi, ita ce bayani. Ba Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Wannan mas'alar al-Imam Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ya tsaya yi bayanin ta sosai a littafin shi as-sunna. Yana da littafi mai suna as-sunna, mujalladi guda wanda ba su wuce shafi 200 ba, da tahqiqin shi da komai, wanda kusan galibin littafin ya yi ƙoƙarin tattauna alaƙar sunna da ainihin Alƙur'ani mai girma. To daga ciki yake kawo maganganun magabata da suke cewa Ƙur'ani ya yi buƙatuwa zuwa ga sunna sama da yadda ita sunna take buƙatuwa zuwa ga Alƙur'ani. Za mu iya cewa wannan littafi yana daga cikin horko-horkon littattafan da aka yi ma 'yan gungiya raddi da su tun kafin masu bayyana. Da dama Annabi ya gaya alaihi salatu wassalam cewa za a zo a samu cikin wannan al'umma wanda za su rinka ƙaryatar da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. A ja mutum hadisi ya ce kai da Allah ku raba mu da hadisan nan, ku kawo mana aya a Qur'ani. To tun a lokacin malamai sai suka yi ta bayani game da alaƙar Qur'ani da sunna, alaƙar Qur'ani da sunna. Duk da cewa tun a zamanin magabata akwai 'yan bid'an da suka bayyana suke inkarin sunna kamar Khawarij, amma ba suna inkarin ta ba ne gaba ɗaya. A'a, waɗansu hadisai a cikin da suke inkari, wato wani ɓangare na sunna suke inkari, ba hadisan ba gaba ɗaya. Kamar misali ar-rajum, kaga Khawarij suna inkarin rajamu ko abin da ya kama da wannan, ko cewa misali idan mace tana jinin al'ada ba za ta ramka sallah ba. To wannan duk Khawarij suna ainihin inkari. To bayan su sai aka yi ta samun ɗaiɗaiku, har aka zo aka samu inda suka yi inkarin cewa ma kwata-kwata gaba ɗaya babu ma aiki da hadisi. Wanda wannan aƙida ta babu aiki da hadisi a wannan zamani namu na kusa-kusa, abin da ya ƙarfafar da ita ta bayyana Turawan Ingila lokacin da suka gwabza gwagwarmaya, lokacin da 'yan Indiya suka yi gwagwarmaya da su lokacin mulkin mallaka na Indiya. Daga cikin hanyoyin da suka yi aiki da su wajen raunana musulmai, samun waɗansu wanda za su yaɗa wannan aƙida kuma suka mara musu baya, suka ƙarfafar da su don su raba kanun musulmai. Kayan 'yan kwankoma, ku yi haƙuri.
Don su raba ainihin kanun musulmai, wanda wannan wani salo ne wanda kahirai ke aiki da shi. A shigo da wani a cikin musulunci, in ya shigo, bayan ya zo tahiya ta yi tahiya, sai ya bayyanar da wata aƙida. To kaga in ya bayyanar da wata aƙida, ko ma yaya ne, ba a rasa ko mutum guda da ya yi shi. To wani lokaci kuma zai iya yi ƙwari, ya ƙarfi. To wannan duk daga cikin salo na yaƙar musulunci, wanda waɗannan su ne malamai ke ce ma mai azzanadika, wanda suke shigowa su bayyanar da musulunci, amma asulinsu wata kwangila ce ta kawo su. Kun ga Mai Tatsi ne asuli wannan Mai Tatsi da inda kuke jin labarin shi, Mai Tatsi da wannan asuli wannan kwangilar ce aka ba shi. Ba ku ji Profesa Dawuda Ijobi kowa ake ce mishi, ba ku ji ya fasa wannan kwan ba? Asuli Kiristoci ne suka ba shi wannan kwangila. Mai Tatsi da Kirista ne, ba musulmi ba ne, amma ya shigo cikin musulmai, ya zo ya dasa da'awa a Kano, da'awar cewa mai ƙur'ani zalla banda hadisi. Aka turo ɗaya kuma a Nijar, wanda shi bai samu cin nasara ba kamar yadda shi Mai Tatsi da ya samu cin galaba. To dama akwai abin da ake kira al-mustashriqun. Za ka samu baƙaƙen arna ne, kahirai, za su zo cikin musulmai su yi karatun musulunci yadda kake zuwa ka yi digiri na farko, ka yi digiri na biyu, ka yi har na uku, su karanci musulunci don su ga ta ina za su bullo mai. To daga cikin salon za a iya zuwa a karanci musulunci, in mutum ya goge sai a ce je ƙasa ka za ka ce kai musulmi ne, ka bayyanar da da'awa ta musulunci, amma a cikin tahiyar sai ka ƙirƙiro wata aƙida. To har gashi nan yanzu kusan waɗannan har a ƙasashenmu yanzu zaka gansu, wanda sun jima. Ba dan da Allah ya taimake mu ba ma, ƙasashenmu yana daga cikin ƙasashen da mutane sun yi ƙwari a musulunci, wato suna da tsananin riko da musulunci ko da ko jahili. Yanzu ka dube da kiristoci suke muna, sai ga Kirista bature ya hito daga Ingila ko daga Faransa ko daga wata ƙasa, ya zo ya zauna a wani ƙauye, sai shekara 10 ba wanda ya yi ridda. An ci hacin shi, an ci shinkawar shi, an zo an raba shanu, an yi rijiyoyi, an yi asibiti, an yi magani, shekara 20, 30, amma ba wanda ya ridda. Sai ɗaiɗaiku da ake samu haka. Saboda me? Ɗabi'a ce wadda Allah ya ma al'ummarmu, wasa ko ina banda wajen musulunci. Baka ga wani lokaci wanda in ka gan shi ma baka tsammanin akwai wani ruhi na addini tare da shi, amma da an taɓa musulunci sai ka ji yana ashar, ce wallahi ba za su yadda ba, ba za a taɓa musulunci ba. Wajen kariyar musuluncin ma sai ya saba musuluncin kuma, amma dai tun da ya riga ya yadda da shi ta kowace hanya ce, to sai an kare musulunci. To wannan ya daga cikin abin da ya taimaka muna a ainihin ƙasashenmu. To wannan dai hadisan sai suka nuna cewa wannan ayar ga fassarar ta, mala'iku ne Allah yake magana a kansu, ga yanayin da suke shiga lokacin da Allah ya saukar da wahayi. Athaniya, mas'ala ta biyu, ma fiha min al-hujjati ala ibtali shirk. Mun fahimci abin da ke cikin wannan aya min al-hujja, na dalili da hujja mai kwari, ala ibtali shirki, wajen rosa shirka, khususan, musamman ma man ta'allaka ala salihina, musamman wanda ya ratayu ga salihai. Wa hiya al-aya allati qila innaha, wannan ita ce ayar da malamai sukan ce ita wannan aya taqta'u uruqa shajarati shirki min al-qalb, tana yanke sayun iccen shirka daga zuciya. Me ma'anar wannan magana? Wannan ayar a baya malam ya gayi cewa tana rusa shirka musamman wanda suke rataye kansu ga salihai. Za ka zo ka isko wanda suke ma salihai ibada, ko dai suna bautar Annabi Isa ko wani daga cikin manzanni, ko suna bautar wani daga cikin salihai ko waliyai ko abin da ya kama da haka. Babbar hujjar da za su riƙe sai su ce wannan mutumin mutumin kirki ne, yana da matsayi daraja a wajen Allah, sai su ce su suna kamun ƙafa da shi ne. Har su Abu Jahal da suka bauta Malata da Uzza da su Hubal, wannan ita ce hujjarsu. Sukan ce ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Kadai abin da yasa suke bauta ma Lata ko Uzza ko sauran gumaka, don su matsar da su zuwa ga wani matsayi ne a wajen Allah, ko kuma in an zo gobe kiyama su cece su, su ce ha'ula'i shufa'a'una inda Allah, waɗannan su ne masu cetonmu gobe a wajen Allah. To duk wanda ka samu yana bauta ma wani salihi ko wani waliyi ko wani mutumin da shi yake ganin shi mutumin girgi ne, to sai ka isko ɗaya daga cikin waɗannan ababe sa yake bauta mai. Ko dai zai ce ma yana kamun ƙafa ne da shi, tawassuli yake, saboda wai shi bai iya isa ga Allah sai ya bi ta hanyar wannan mutumin wanda yake bauta ma. Har ma waɗansu kan buga misali su ce baga in kana so ga shugaban ƙasa a duniya, ai sai ka yi kamun ƙafa da wani sannan ka isa a wajen shugaba. Da haka sai suke kwatanta Allah da bayin shi, wanda Allah ba a kamun ƙafa da wani a bauta ma wani shi a ce shi wani ya isar da kai ga Allah. Wannan shirka ce, ita ce sanadiyar da ta sa aka yi yaƙin Badar da Uhud da dukkan yakunan da kai. To haka in ka ɗauki misali sufaye 'yan ɗariƙu wanda ke mashehunnai sujada, ko kuma suke ɗawafin kabarinsu, ko suke kiransu in sun shiga musiba da bala'i, ko suke neman biyan bukatu a wajensu a gaban kaburburansu, in ka tambaye su kawai abin da zai ce ma wannan yana da daraja, waliyi ne salihi a wajen Allah. Da haka kiran shi ko yi mai ɗawafi ko yi mai sujada, za mu yi kamun kafa da shi ne don Allah ya biya bukatun mutu. Wannan ita ce shirka su Abu Jahal ne. Ko kuma in ka ɗauki yan Shi'a wanda suke bauta ma al'a'imma al-ithna ashara, su Ali bin Abi Talib da sauransu, to su ma za su ce maka waɗannan mutane ne na kirki, bayan Allah ne na gari. To ita wannan ayar sai ta nuna ga mala'iku wanda suna daga cikin bayin Allah na gari, wanda kuma waɗansu sun bauta musu, amma Allah ya bayyanar da halin da suke shiga na ƙanƙantar da kai ga Allah lokacin da suka ji wahayi. Su da kansu suna faɗuwa su yi sujada, su da kansu ibada suke ma Allah. To in ya zamanto wanda kake kamun ƙafar da shi, shi ma ta kan shi yake, to yaya kai kuma? Shi yasa ya ce me? Taqta'u uruqa shajarati shirki min alqalb. Malamai suka ce ita wannan ayar tana yanke sayu ko ka ce jijiyoyi na shirka daga zuciyar mutum, na fahimtar cewa duk wanda zaka bauta ma da ba Allah ba, bai cancanci a bauta mai ba. Shi ma bawa ne, shi ma ƙoƙari ne yake ya samu daraja ko ya ƙara samun matsayi a wurin Allah madaukakin sarki. Ina ganin matsalar ta hito hili. Asalisa, mas'ala ta uku, tafsiru qawlihi, mun fahimci fassarar maganar Allah da yake cewa qalu al-haqqa, mala'iku sukan ce ma junansu gaskiya Allah ya faɗa, wa huwa al-aliyyul kabir. Ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, sababu su'alihim an zalika, mun fahimci meye dalilin da ya sa mala'ikun sukan tambayi junansu daga wannan. Shine lokacin da Allah ya yi wahayin, sukan hwaɗi su kaskantar da kansu, sukan suma. To bayan wannan, in an yaye musu wannan halin, to a lokacin ne sai su tambayi junansu. Al-khamisa, anna Jibrila yujibuhum ba'da zalika, mala'ika Jibril shike ba su amsa bayan sun abun nan an yaye musu wannan jin tsoron. Bi qaulihi, zai ce musu qala kaza wa kaza, Allah ya faɗi kaza da kaza ne. As-sadisa, mas'ala ta shidda, dhikru anna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril, an ambata muna cewa farkon wanda ke daga kanshi daga cikin mala'iku shine mala'ika Jibril ne. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, annahu yaqulu li ahli samawati kullihim, mala'ika Jibril shi yake ma dukkan mala'ikun da ke cikin sammai magana da bayanin wahayin da Allah ya yi. Saboda me? Li'annahum yas'alunahu, dan suna tambayar shi. Misali, mala'ikun da ke sama ta bakwai zai musu, za su tambaye shi, musu bayani. In ya zo ta shidda, wanda kenan za su tambaye shi, sai ya musu bayani. In ya zo ta biyar, haka sai ya zo sama ta farko. الثامنة, مسألة تقوس, أن الغشية يعم أهل السماوات كلهم, wannan suman yana game dukkan waɗanda ke cikin sammai ne gaba ɗayansu. التاسعة, مسألة ta tara, irtijafu samawati li kalamillah, an muna bayanin cewa sammai sukan yi karkarwa domin maganar Allah Maɗaukakin sarki.
Al'ashira, mas'ala ta 10, anna Jibrila, cewa shi mala'ika Jibril, huwa alladhi yantahi bil wahyi, shine yake isa da wahayi, shi yake tuƙewa da wahayi, ila haisu amarahu, zuwa inda Allah ya mishi umarnin ya kai wahayi. Alhadi ashara, mas'ala ta 11, dhikru istiraqi ash-shayatin, an ambata muna bayani game da shaidaru da suke zuwa sauraron magana a sama. الثانية عشرة، مسألة تقوم شابيو، صفة ركوب بعضهم بعضا، an bayyana muna yadda suke hauhawar juna. Shine abin da Sufyan ya nuna ma ɗaliban shi da ya karkatar da tahin hannun shi ya bubbuɗe tsakanin 'yan yatsun shi. الثالثة عشرة، مسألة ta 13, irsalu shuhub, an gaya muna cewa duk lokacin da waɗannan shaidanu suka je sauraron maganganun mala'iku a sama, akan jihe su da wannan hutar. Arrabi'a ashara, mas'ala ta 14, annahu taratan yudrikuhu Shihab, wani lokaci wutar takan riski shi shaidanin da ya jiyo maganar, qabla an yulqiyaha, gabanin ya jehwa ta zuwa ga wanda yake kasan shi. Wa taratan, wani lokaci kuma, yulqiha, yakan jehwa ita maganar, fi udhuni waliyihi, a cikin kunnan masoyin shi, min al-insi, daga cikin 'yan adam, bokayen kenan, qabla an yudrikahu, kamin hutar ta riske shi. Alkhamisa ashara, mas'ala ta 15, kaunul kahini, kasantuwar boka, yasduqu ba'd al ahyan, wani lokaci yakan iya yin gaskiya. To amma in ya gaya ma gaskiya so ɗaya, to ƙarya ɗarin da zai yi fa. Amma saboda ɓata ta ɗan adam kawai duk wannan sai mutum ya makabce. Wato wannan ya kama da yanayin namiji lokacin da ya ga wata mace yake so. Ka san mutum ka ga abin da kake so, to duk sharhin da za a yi ma, to sai dai Allah ya kaddara ya tsare ka ka fahimci mutane. Amma duk wata shubuhar da za a shigo kana da amsar ta. An fahimci wannan? Amma yanzu mutum ya tashi neman aure, in ya zo ya ga wata yarinya fasika, to inda ya yi zurhi a soyayyarta, in ka ce mishi wane wancan fasika ce, sai ce kai kawai shi ta shi ce da ake yada. Ka ce a'a ga hujja kaza da kaza, sai ce to ai ta tuba. To kaga ya ka iya da shi. Shi yasa wani balarabe yake cewa wa ainur rida an kulle aibin kalilatin, idon yarda suna kawar da kai daga duk wani aibi wanda kake so, duk aibin da za a gwada mana shi baka gane shi, ba za ka taɓa yarda ba, sai dai in Allah ya yi ka mutum mai son gaskiya, mai neman mafita. Kun san ko shawara, akwai mutumin da yana neman shawara ne wajen ka dan ka ƙarfafa shi kan abin da yake so, ba dan ka ba shi ra'ayinka ba. Irin su ne za ka ga in mutum ya zo ya shinhiɗa maka bayani, in ka ce mishi to wannan shawarar da ka nema a gurina kaza da kaza da kaza ne, to sai ka bai aiki da maganarka, saboda abin da yake so ba shi ka gaya mai ba. Shi da ya kawo lamarin a wajenka daman yana da ra'ayin shi, to abin da yake so ka ƙarfafa ra'ayin, to in ka saba to sai ya ce kawai shawarar ka baka gane ba ne. Kamar yanzu misali, matashi ne dan ƙarami ya zo ne yana so ya je ya arme, mishi wani kai baka kai aure ba saboda kaza da kaza da kaza da kaza. To ƙarshen ta ya zo neman shawara ne wurinka, amma kamin ya zo ya kulla soyayya a wani wuri ta yi nisa, ta yi gwiɓi. To da haka duk wani bayanin da za ka yi mai sai ya ce a, amma kana cewa masha Allah, sai ya ce yawwa ni daman na san ai shawarar nan tawa daidai take. To haka mata, su ma mata kana samun wannan a wajensu. Idan yarinya ta yi zurhi a wajen son mutum, uban da ya aihe ta zai zaunar da ita ya yi mata huɗu ba ya nuna mata aibin shi, amma ba za ta yadda ba. Kai ko ka san dai a ka'idance wanda abin da hankali ke yarda da shi, asuli ba wanda yake so maka alheri a duniyan nan cikin 'yan adam ɗin da muke rayuwa da su kamar mahaifinka da mahaifiyarka. Sai ta kawo samari, ga wani ina so ya sai suka ce a to duk abin da za su gayi sai su ga su ɗin ne ba su gane ba. Ba ku ga akan kai matakin da saurayi ke raba ya da iyayenta ba? Wani lokaci ma ta bi shi su yi gudun hijira.
Su je wani wuri su ɗaura ma kansu aure. Don ana yin wannan. To wani lokaci sai ta je ta ci kwakwa ta wahala, sannan za ta hango duk abin da iyayen suka gai. Dama yi Bahaushe ya ce wai abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutse bai hango shi. Yawa, da haka manyan nan a ringa aje musu wuri, musamman mata ana yaudarar su da yawa. Yanzu akwai matan da sukan iya su yi shekara ɗaya suna hira da namiji, amma ba su ma gane bai da niyyar aurensu ba. Akwai da ba su gane ba, tunda akwai alamomin da namiji in bai son auren mace, akalla akwai alamomi guda huɗu za ta iya ganewa. Na ɗaya, in namiji bai son auren mace to bai bari ta san shi. An fahimta? Kullum maganganun da zai rinƙe mata a dunkule ne, bai buɗe kan shi ta san shi, ta san ɗan gidan wane ne, ga ƙannun shi, ga yannun shi, ga gidansu, in yana da mata ga matar shi, ga unguwar da ga abokan shi, ta san rayuwar shi. In namiji yana so buɗe rayuwar shi yake, ni wane ne, ɗan wane, gidan muri kaza ne, wane ne mahaifina, ga abokaina, ga sana'ata, komi zai yi bayani. Amma in kin ga kin yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku da mutum, har yanzu ko ba abin da kika sani game da shi, kuma bai zuwa gidanku, bai zuwa ya gabatar da kanshi, saboda daman ba niyya aure gare shi ba. Na daga cikin hanyoyin da kike gane wanda ya zo neman aure da gaske, yana tinkarar iyayenki. Amma duk wannan kin ga kika ce yaushe zaka zo, sai har daga baya, sai sallah. In sallah ta zo ya ce wallahi wata business garan, yanzu zan yi balaguro, sai bayan azumi zan dawo. Bayan azumi kuma sai sallah babba, sallah kullum uzuri, bai yadda ya haɗu da iyayenki, to bai da niyyar aurenki. Wannan alama ta farko kenan. Alama ta biyu, in namiji bai son auren mace, duk lokacin da ta yi mai zancen aure sai ya mata wata ƙarya ko ya bata wani uzuri, ya ce ban shirya ba, akwai kuɗin da nake jira, a'a mamma ta ba ta da lahiya, yanzu ita na shagaltu da ita har ta warke, a'a babanmu yayi balaguro, sai ya dawo. Duk lokacin da kika yi mai zancen aure sai ya samu wani uzuri da zai baki wanda zai sullacewa, to baya da niyyar aurenki. Irin wannan baya da niyyar aurenki. Ko ya ce ban shirya ba, to baka shirya me ya kaka neman aure? Baka shirya aure ba, me ya kaka hira? Da haka ya kamata ne budurwa da ko bazawara da kin ga namiji kuna zance ce ban shirya ba, to sai ki rihe da shi, ka ce ba ni da wata alaka da kai yanzu, ka je in ka shirya, in Allah ya sa ni rabon ka ce to zaka isko ni. Amma mace ba ta da lokacin shirin namiji, ba ta da wannan lokacin. Haka idan namiji yana son mace so na haƙiƙa, so na aure da gaske, to bai neman alfasha da ita. In ko ya nemi alfasha da ita bayan da gaske yana so ya aure ta, to mutunan banza ne, bai kamata ta yarda da auren shi ba. Da haka duk wanda kuka kuna hira yana dan miƙo hannu yana so ya dan lalabe ki, ko yana miki maganganu na batsa, ko yana son ya isa gare ki, ya ce tuwo na mai na in na aure ki ma dai ni ne, a to wannan ba da gaske ki ba. In ko fasiki ne wanda da gasken zai aure ki, amma kamin aure yana son ya yi alfasha da ke, to dama bai cancanci ki aure shi ba. Dan abun nan ne, ma'ana manemi mata ne, ƙarshen ta ko bayan ya aure ki zai je waje ya rinka zina. Amma duk waɗannan ba su lura da shi. Allahu ta'ala al-musta'an. Ba darasin rayuwa muke, mu dawo tauhidi. Nawa na gai? Na farko na ce me? A? Muka ce na farko bai bari ta san shi. Na biyu bai gabatar da kanshi wajen iyayenta. Na uku shine me? Ba da uzuri. In ta yi mai zance aure kullum sallah cewa yake. Na huɗu bai neman ta da fasikanci. Duk wanda kika samu ɗaya daga cikin wannan huɗu, to malama kawai ki son ce ki nemi namiji. Yawwa, dan wanga mata maza ne, ba da gaske yake ba. Mas'ala ta nawa za mu tashi? 15, 16. As-sadisa ashara, mas'ala ta 16, kaunuhu yakzibu ma'aha mi'ata kizba, kasantuwar yakan yi ƙarya guda 100 tare da kalma guda ɗaya ɗin nan ta gaskiya. As-sabi'a ashara, mas'ala ta 17, annahu lam yusaddaq kadhibuhu illa bi tilka kalima. Ba abin da yasa mutane suka gaskata wannan ƙaryar da yayi musu illa bi tilkal kalima, Sai da wannan kalmar da aka jiyo daga allati sumi'at minas sama, wadda aka jiyo ta daga sama. الثامنة عشرة, مسألة 18, قبول النفوس للباطل. Rayuka, zukatan mutane suna gaugawar karɓar ɓanna. Qabulun nufus lil batil, zukatan mutane suna gaugawar karɓar ɓanna. Mala ya ce kaifa ya ta'allaquna, idan ba haka ba ta yaya mutane za su ratayu bi wahidatin, su riƙe kalma guda ta gaskiya wadda boka ya gaya musu, amma wala ya tabiruna bi mi'atin, ba ruwansu da ƙarya guda 100 nan da ya gaya musu, ita gudan nan da ita za su riƙe. Attasi'a ashara, mas'ala ta 19, kaunuhum, kasantuwar su shaidanun da suka je sauraron magana a sama, yulqi ba'dhum ila ba'din tilkal kalima, sashen suna jewa masashe wannan kalma din, wa yahfazunaha, kuma suna hardace ta, wa yastadilluna biha, kuma da ita suke kafa hujja domin nuna cewa su masu gaskiya ne. Al-ishiruna, mas'ala ta 20, ithbatu sifat. A waɗannan hadisai da muka karanta mun fahimci cewa ithbatu sifat, a cikin waɗannan nassoshi da muka karanta akwai tabbatar da siffofi, khilafan lil ash'ariyya, saɓanin 'yan mazhabar asha'ira, wanda su kaga ba dukkan siffofi suke tabbatarwa, suna tabbatar da siffofi ne guda bakwai kawai. Su ce Allah yana da alkalamu, yana magana, yana da alhayatu, rayuwa, yana da al'ilmu, yana da ilimi, yana da alƙudura, yana da al'irada, sannan yana da as-sam'u, yana da albasaru. Duk wanda ba waɗannan siffofi guda bakwai ba, to za ka ga su a sha'ira suna ƙaryata su. To a wannan babin mun ga waɗansu siffofi na Allah kamar yin abin nan, yin magana da abin da ya kama da wannan. Kenan wannan sai nuna cewa ka'ida ana tabbatar da ainihin siffofin Allah gaba ɗaya, ba tabbatar da saura ake a kore saura ba. A waɗansu bugun khilafan lil mu'attila, saɓanin masu kore siffofin Allah. Idan aka ce al mu'attila su ne duk wanda suke kore siffofin Allah, ko dai masu korewa gaba ɗai ko masu tabbatar da saura su kore saura. A wata nuska ta uku, khilafan lil ash'ariyyatil mu'attila, saɓanin asha'ira wanda ana lisafa su cikin masu kore siffofi, duk da ba gaba ɗaya suke korewa, wani ɓangare suke korewa. Alhadiya wal 20, mas'ala ta 21, at-tasrihu, bayani qarara, bi anna tilka rajfa, cewa wannan karkarwar, wal ghashiya, wannan karkarwar da sama ke yi, wal ghashiya, da wannan suman da mala'iku ke yi, khawfan min Allah azza wa jalla, suna yin shi ne saboda tsananin jin tsoron Allah madaukakin sarki. الثانية والعشرون, مسألة 22, أنهم يخرون لله سجدا, cewa su mala'iku a duk lokacin da suka ji wannan wahayin sukan haɗu su yi ma Allah ta'ala sujada. To wannan shine ƙarshen wannan babi, a nan ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi babu shafa'a. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.